A mace ce wannan tambayar su, mace ce ta rabu da mijinta, ko kuma ai shi namijin ne yake tambayar yanzu. Namiji ne ya rabu da matarsa. Kun san a Larabci akwai wani abu da ake ce masa kuli'i. Larabawa suna cewa abun kuli'i, su masu rubutun ne ba su iya rubuta kuli'in ba, sai suka rubuta maka kuliki, kulki ko su haka suka rubuta kuli'i. Mace ne ta rabu da mijinta ta hanyar kuli'i. Me ma'anar kuli'i a Larabci? A me ma'anar kuli'i a Hausa? Shine zobe. Hausawa suna cewa abun zobe. Ma'ana kana zanne da mace, matsala ta yau daban ta gobe daban, sai ta ce maka, baban wani, ni kan matsalan nan tamu mun gagara samun daidaito ni da kai, ko zan mayar maka sadakinka da abin da ka kashe sai na fita. Sai ce ai da ya fi sauƙi ma. Sai ta ce masa, ka ga ragon da na kiwata zai kai nawa? Sai ya ce, misali kenan nake bayarwa. Sai ta ce, sai ta ragon na ai a kasuwa zai iya kaiwa 90,000. Sai ta ce, kana ganin za ka iya karɓarsa? Sai ya ce eh. Kun ga eh ɗin nan da ya ce ta zama ba matarsa ba. Kawai eh ɗin nan da ya ce ta zama ba matarsa ba, ta fita. Ko kuma misali ta ce masa, misali shine ya ce mata, wancan matsalar nan tamu ta gagaru, ni da ina da hali da sai in sake ki, a da ina da hali da sai in sake ki, ni kawai na auro wata matar da za mu zanna lafiya, amma matsalar ba ni da kuɗi ne. Sai ta ce, a ta ai ka sani ina da asusu, ina tara kuɗi, ko miyar ma sadakin ka auri wata? Sai ce to. Ta je ta shiga ɗaki ta irgo kuɗi cas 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 cas, ta zo 50,000 zai maka sadaki eh, ta danka masa. Yana karɓa kuɗin suna taɓa damshin hannunsa, ta zama ba matarsa ba. Mun gane ai. To irin wannan aka yi, sai ya zo yanzu mijin yana buƙatar ya koma, matsalar da take tsakaninsu da matar, kun san matsalar shine galibi shari'a ta sanya saki ya zama ɗai-ɗaya har uku, domin kakan saki mace idan kai ne ka damu da ka sake ta, sai jarrabawa ta zo ka ji ka kamu da ɗan banzan santa. In ita ce ta matsa da ta bar gidan, sai ta sa ka sake ta, ta je ta ji banda kai ba za ta iya rayuwa da kowa ba. Jarraba wannan tana samuwa. Shi yasa aka ce to a yi saki ɗaya, in ɗaya ya ji ya ɗan rabu da ɗaya ya yi marmarin ɗaya, ya ce to a ɗan ba da haƙuri a koma mana. Mun gane ai. To irin wannan aka yi, sai yanzu yake so ya dawo da ita, ina ganin za su daidaita yanzu. To shi ne yake neman ƙarin bayani a yaya za a yi su ya dawo da ita. Ba zai yiwu shi ya dawo da ita ba sai da sabon aure. Mun gane ai, sai da sabon aure. Kuma zai shiga cikin jerin manema ne. Idan tana da zaurawa kamar biyar ko shida, shi ma sai zama na bakwai. In wani ya buge shi sai ya haƙuri, haka Allah ya ɗora masa. Wannan shine yadda zai yi. A ba zancen hata tanki hazaujan gaira a nan. Mun gane ai. Wai ko sai ta auri wani mijin ta fito, ba zancen sai ta auri wani mijin ta fito. Wannan shine, wallahu a'lam.